Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rumfar kara kashi na huɗu. Da kallo ta bi bayansa tana nazarin maganarsa. Shi ya fa magana gaban yara ba shi da wata fa'ida. Kai sai ma ka manta da ka faɗi, amma su abin ya zauna a ƙoƙon ransu. Ba ta mance sada ta yi furucin ba. A ranar kuka take tana furta kalmomi na ɓaci rai ga mijinta Hayat. Wannan ce rana ta farko kuma ta ƙarshe kamar yadda take fata, da ta taɓa maida mishi martani ba wannan biyayya ba ta wasa murya. A ranar ga tsohon cikin 'yan biyu, ya zazzage ta tas har yana neman taɓa musu iyaye, wanda hakan ya fusata zuciyarta ta gasa mishi maganganu cikin zubar hawaye. Adam na tsaye yana kallo yana nishin kuka. Wannan ranar ta bar mishi taban da ya kasa mantawa. Tana da yaƙinin yana daga cikin ranaku da suka ƙara asasa tsanar uban a zuciyar ɗansa. Sosai Umma ta shirya gidanta, ta gyara sashin mai gidanta tsaf don dama ba ta barin kowa ya gyara. Sai ƙarfe 8 da mintuna na dare ya shigo gidan. Sai da ya shigo Umma na zaune tare da 'yan biyu. Sun mai da hankali gurin yin assignment ɗinsu na makaranta. Suna yi suna cacar baki kamar yadda suka saba. Ita kuwa tana amsa wayar yayanta da suke ciki ɗaya, Hisham. Jan hayaniyarsa ta so madamin ta yasa ta katse wayar. Tana shirin yi musu magana suka tsinci sallamarsa. Kamar an yi ruwa an ɗauke, haka Amir da Amira suka yi tsit. Amir gabansa har faɗuwa yake, tsaba tsoro, ganin yau ma kamar koyaushe fuskarsa a murtuke. Abba sannu da zuwa, ‘yan biyun suka faɗa kusan a tare. Ko kallon inda suke bi ba, sai dai ya ɗan gyaɗa kai. A duniya babu wanda yake jin haushi da tsana kamar su biyun nan, domin a cewarsa cikinsu ya zo mishi ba tare da ya shirya hakan ba. Duk iya ƙoƙarinsa a matsayinsa na ƙwararren likita, bai ci nasara wajen ganin bayansa ba, sakamakon girman da ya riga da yi. Hakan ya sa yake musu kallon ƙaddara. Har ya shige bai dubi inda uwar tasu take ba, ballantana ya amsa tayin karɓar jakarsa da ta yi mishi. Ta bi bayansa da kallo sannan ta jiyo ga yaran nata cikin son bagarar da abin da ya afku ta hanyar ƙaƙalo murmushin dole akan fuskarta. Ta ce, Amira, idan kun gama ku je ku kwanta, ban yadda ku kunna kallo ba. Umma, me yasa Abba baya son mu? Amira ya furta cike da damuwa. Amira wacce ta ji kwalla na shirin zubo mata sai kawai ta sunkuya da kai ta tattara littattafansu. Umma ta tamke fuska. Amir, ba hana ku irin wannan magana ba? Ganin ta ɓata rai tana gargaɗin yaya Adam a gare su, sai ya hau bata haƙuri. Ta bi shi da murmushi kafin ta ƙarasa ta ja hannunsa ta zaunar da shi. Ita dai Amira na bin su da kallo ba ufan sai hawaye. A duniya ka taɓa jin mutum baya son abin da ya haifa? Amir bai ce komai ba. Har abada ba zai iya ƙaryata ummansa ba. Ya gwammace ya shiru. Ita ma fahimta da ta yi magana bata shige shi ba ya sa ta basar. Ku yi ta addu'a, komai na da lokaci. Haka zalika duk abin da ya farko zai yi ƙarshe. Kar ku ƙara damuwa akan hakan. Kun ji ‘yan albarka ‘ya'yan umma. Suka yi dariya domin samun nutsuwarta. Ita ma ta saki fuska kafin ta fice sashen abbansu. Ta iske shi zaune ya rage kayan jikinsa yana bidiyo call da tauraruwar zuciyarsa Salma. Hausa yake, sai dai shigowarta sai ya juya harshe zuwa Turanci. Ba yau farau ba, don hakan na damunta har ta bagara ta bar sawa a ranta. Bata bi ta kansa ba ta shige ban ɗaki ta haɗa masa ruwan wanka yadda yake buƙata sannan ta fito. Har ta wuce bai ko kalle ta ba. Yana wayar yana ƙyaƙyata dariya gami da girgiza ƙafa, a ƙarshe ya koma harshen Hausa. To shi kenan, mu jima da yawa. Na ƙagu da dawar ku. Haba dai, sai ka ce Bilkisu ba ta gida? Sai a sannan ya dubi inda Bilkisun take. Tana tsaye gaban sif tana ciro mishi kayan da zai sa. Kau da kai ya mai da dubansa ga Salma ta wayar. Ke ma kin san dawa garin ai, ba sai na ce miki komai ba. Tana jin sadda Salman ta kyalkyale da dariya kafin suka yi sallama. Murmushi kawai tai. Zuwa yanzu ba ta neman soyayya, ba ta son ta. Ba ita ce a gabanta ba, amana da Allah ya bata na yara uku ta ishe ta nauyi. Ga jarabawa da ya mata na bautarsa da yin biyayya ga mijin da bai taɓa kallonta a wata abar darajawa ba. Za ta ci gaba da juriya har zuwa sanda Ubangijinta zai yaye mata dukkanin damuwa. Sai da ta kammala sannan ta fice, tuni ya shige ban ɗaki. Falon ta koma ta haɗa kayan abinci, ta jera tsaf yadda yake buƙatar gani. Ba jima ya fito ya zauna. Ta shiga zuba mai abincin. Dan tana zuba tana lura da yadda yake yamutsa fuska. Menene wannan? Ta dube shi kafin ta mai da duba ga abincin. Tuwon semo ne da miyar ɗanyen kuɓewa da ta sha kifi da nama. A ɗaya filas ɗin kuwa roman kaza ne, sai zoɓo mai sanyi da ta dafa da ɓawon abarba. Ya sha kayan haɗi har da su kukumba. Tuwo ne. Ya ture da hannu. Sanin kanki ne bana cin abu mai nauyi a wannan lokacin. Ta gyaɗa kai. Haka ne, wai gani ne ka jima baka ƙasar za ka yi marmarinsa. Ya ƙara murtuke fuska. To na ƙoshi. Ta yi murmushi gami da gyaɗa kai. Shi dai har mamakin ta yake wani sa'in, kamar wacce ba ta da zuciya.
Akwai sanda har hannu ya kai saitin ƙirjinta don kawai ya ji akwai zuciyar a ciki? Akwai, kuma sanda ya kai ta gurin likitan ƙwaƙwalwa nan ma an auna lafiyarta. A sanda za su bar gurin yake cewa a dalilin rashin zuciyarta da kuma rashin fushi yasa yake tantamar ko tana da matsala. Ta bi shi da kallo sa'ilin da ya tattara tarkacensa ya shige ɗaki. Ta kasa riƙe hawayenta, zuciya ba ta da ƙashi balle a tankwara ta. Dan tana yarinya take jin magana zuciya na son mai kyautata mata. Amma akan Hayat, takan ji kamar ba akan kowane ɗan adam hakan ke afkuwa ba. Tasa zuciyar 'yar ƙauye ce, ba ta da wayewar da za ta san wannan hadisi ingantacce. Ba ta san wayewar da za ta bambance aya da tsakuwa ba. Ajiyar zuciya ta sake, ƙirjinta na mata wani zafi. Tana iyakar ƙoƙarinta ganin bata sa damuwa a ranta ba. Sai dai hakan yakan shallake tunaninta. Ta daure ta miƙe tana tattara kwanukan, zafin ƙirjinta na ƙaruwa, da kyar ta iya miƙewa ta fice. Kicin ta shiga, ta maido da komai inda ya kamata, sannan ta fito. Da kyar ta isa ɗakinta. Misalin ƙarfe 7 na safe, Amira ta shigo ɗakin Umman ta same ta kwance tana juyi, hannunta riƙe da ƙirjinta. Cikin kiɗima ta ƙarasa kan gadon tana jijjiga ta. Umma! Umma! Ina, bata ma san tana yi ba, sai idanuwanta da suka soma ƙaƙƙafewa. Ƙara ta saki wanda ya ji hankula Amir da Yaha har ma da Adam da shigowarsa falon kenan da shirin zuwa asibiti. Wannan ihun da Amira ta yi ya sa suka zama cikin ɗakin gaba ɗayansu. Adam da wani irin zafin nama ya ƙarasa gare ta. Jikinsa ya saki sakamakon yadda lokaci guda baƙaƙen ƙwayoyin idanunta suka yi sama, sai fararen kake iya gani. Wayyo, Umma ta mutu! Amira ta furta ba a hayyacinta ba. Saɗaf saɗaf take tafiya. Burinta ta fice daga gidan ba tare da kowa ya ganta ba. Jin motsin fitowar Inno daga ban ɗaki sa ta yi wuf ta ɓuya a bayan bukkan malam. Tana ganin ta shige ko ta fice a guje. Ba inda ta nufa sai hanyar makaranta. Jikinta busu-busu kamar wadda aka tono daga rami. Tana tafa tana waige. Zani ne ɗaure a ƙugunta sai ‘yar t-shirt da ta sa. Kan kuwa ba ko ɗan kwali. Dama ba sabon Humaira ba ne. Yau ma kamar kullum, Iro ya barta ta shige. Hankalinta kwance take tafiya kasancewar makarantar karkara ba a fiye ba su tsauri da kulawa kamar birni ba. Wannan ya sa ba wanda ya damu da tambayar inda ta nufa. Wasu cikin malaman ba su zo ba, wasu kuma suna ciki suna koyarwa. Ajin su Bilal ta kaɗa kamar koyaushe. Daidaita tsayuwarta ta jikin taga tana kallon malamin wanda ya dage yana rubutu akan allo. Ta yi wa allon ƙuri tana kallo harfan ɗaya bayan ɗaya. W R I T T. Ke! Ta tsinci muryar Bilal cikin raɗa amma da ƙarfi. Ta jiyo tana dubansa. Ya zaro ido yana mata alamun ta bar gurin. Sai ta harare shi kamar idanun za su faɗo kafin ta turo baki ta mai da hankali ga allon. Ya yi daidai da jiyowar malamin, idanunsa carab a kanta. Sai dai bata lura ba, don hankalinta ya tafi ga kan ƙarasa karatun da ta ɗauko. Ta ɗaya ƙofar ya fice, sai lokacin ta lura da fitarsa. Wannan ya bata damar sakin jiki ta gyara tsayuwa. Bata taɓa zaton wurinta ya nufo ba, sai kawai ji ta yi an riƙe mata hannu. A tsorace ta dube shi, ya tamke fuska. Me kike yi a nan? Ta daburce, ƙarshe ta ɗaga yatsa ta nuna Bilal. Bilal ya zaro ido yana dubanta. Ba ta malami yake ba, wannan mai sauƙi ne. Malam yake tsoro, don bai da masaniyar abin da zai biyo baya. Yayana na biyo. Ya bi wurin da ta nuna da hannu da kallo. Bilal ya miƙe tsaye, malamin ya fito shi da hannu. Zo nan. Hanjin cikinsa ya kaɗa, ya fito yana sata kallon Humaira yana hararta. Ya kuke da ita? Malamin ya watso mishi tambayar. Ƙanwata ce, tana son zuwa makaranta amma malam ya hana mata zuwa, ita ce ba ta jin magana. Ya yi shiru yana ɗan nazari, can ya ba da amsa. Me yasa baya son mace da karatu? Alhalin ilimin mace na amfanar da duniya ne gaba ɗayanta. Sai lokacin Humaira ta soma magana cikin kuka. Ina son boko, amma malam ya ce ba za mu yi ba. Ina so in koyi Ingilishi. Da murmushi malamin ya bata amsa. Ingilishi ake cewa. Kar ki damu, insha Allahu ni zan je na samu baban naku. Ya bari ku yi karatu saboda amfanin al'umma ne baki ɗaya. Za ki yi karatu kin ji ko? Ta hau gyaɗa kai tana wangale baki. Bilal ya zaro ido. A'a malam, wallahi dukanmu za a yi a gida. Malam ba zai taɓa yadda ba. Baya so, ya tsana karatun boko ga ya mace. Humaira ko jin haka ta turo baki tana hararsa. Ai dai zai iya gwada a gani ko? Wataƙila malam ya yadda idan ya gan shi ƙatoto. Bilal ya tabbatar kura take son jawo mishi daga makaranta. Abin mamaki sai ya ga Malam Kamal ya yi dariya, ƙarshe ya dube ta. Haka ne ƙanwata, yanzu dai ki koma gida, idan an tashi zan zo da Bilal ya nuna min inda zan samu babanku. Za ki yi karatu da yadda Allah, kin ji ko? Ta ɗau dariya tana gyaɗa kai, kafin ma ya wuce ya barta da Bilal har ta yi gaba ta fice daga makaranta.
Wannan ranar haka ta shanye faɗan Inno da Maryam akan fitar da ta yi da sassafe. Babu inda ta ƙara komawa, hakan ya sa suka ji kamar da gaske gargaɗin ya ratsa ta. Karfe 4 da 'yan mintuna na yammacin rana aka zo sallama da malam. Malam na tare da almajiransa a lokacin. Ya ƙura bakon nasa idanu ganin yadda ya haɗe cikin kot har ya faka mashin ɗin nasa ya ƙaraso. Bilal kotun daga nesa ya nuna masa gidan, ya arce zuwa gidansu don ya san yau ba sauƙi. Bayan sun gaisa da malam ya jefa masa tambaya. Gashi kuma ban ɗauki fuska ba. Ya murmushi, haka ne, gaskiya baka taɓa gani na ba. Sunana Malam Kamal. Malami ne ni a boko a makarantar Cinaku Primary and Secondary School. Malam ya gyaɗa kai. Na gane, Allah dai sa ba wani laifin jikokin na suka yi ba. Yar dariya Malam Kamal ya ko ɗaya, sai dai wata magana da ta kani mai matuƙar muhimmanci. Ja haka sai Malam ya dubi almajiransa, ya sa hannu ya fito wani ya ce ya ɗau tabarma ya shimfiɗa masa daga can ƙasan bishiyar gefe guda. Bayan ya sha ruwan da Malam ya sa aka kawo mishi ya hau magana. Allah ya gafarta Malam. Magana ta kawo ni akan ɗiyarka Humaira. Allah ya sa ba wani laifin ta aikata ba. Malam ya faɗi fuska cike da damuwa. Ko ɗaya, sai dai yarinya ce mai hazaƙa da saurin ɗaukar karatu. Yarinya ce mai matuƙar son ta yi karatu. A taƙaice dai, na zo neman alfarma ne ka bar yarinyar nan ta nemi ilimin zamani, kamar yadda dakata, dakata don Allah, ya furta ransa a ɓace. Tun sadda ka ce min kai malami ne kuma na makaranta, na ji ina kallon ka da wata kima da daraja. Kar kai sanadiyar da wannan girman zai zube. Wala Allah su yaran ba su faɗa maka ba. Haruna ba shi da ra'ayin karatun zamani ga 'ya'ya mata. Wannan ta sa duka yarana mata ke zaune ba karatu sai na sanin hukunce-hukuncen addini. Babban abin da ya sa na yarje wa yarana maza su yi, bai wuce duba da cewar nan gaba zai iya zamantowa na ƙware su ba, saboda su maza ne, su ne idon duniya, su ne masu yawo a cikinta. Mace kuwa, ka gafarce ni, ba wai na katse ka ba ne. Sai dai mace kamar namiji, akwai buƙatar ta yi ilimi domin ita ce uwa, ita ke renon 'ya'ya, kuma halaye da ɗabi'unta abubuwan kwaikwayo ne ga 'ya'yanta. Yanzu idan bata je boko ba, nan gaba za ta yi aure, kaga ba ta ƙarƙashin ikonka. Wala Allah wanda za ta aura mai ra'ayin boko ne. Haka Malam Kamala ya ta dogon jawabi, sai dai ufan malam bai ƙara faɗi ba, sai sauraronsa kawai da yake. Bayan ya kai aya malam ya dube shi. Na gode da wannan bayanin, sai dai zan yi tunani a kai, kana iya tafiya. Jiki a sanye Malam Kamal ya miƙa hannu suka yi sallama, sannan ya tashi ya tafi ba tare da ya fassara ainihin abin da ke kan fuskar Malam Haruna ba. A cikin gida kuwa, Humaira na zaune tana daka gyaɗar miya, tana yi tana jefa a baki. Inno ba ta gida, ta je duba mai kuɗi ba lafiya. Ƙarshe da ta ga idon mamanta akan ta sai ta bari. Maryam da ke zaune tana yankan alayyahu na miya ta dube ta da kyau. Ke! Ta jiyo tana mai amsa, fuskar ta sai ka rantse ko yatsa aka sa mata ba za ta ciza ba. Yau kin yi wanka kuwa? Maryam ta jefa mata tambayar. Sai ta hau matsatsaka idanu gami da girgiza kai. Maryam ma ta girgiza kai gami da jan guntun tsaki. Allah ya shirya mana ke Humaira. Ajiye da kan nan maza ki je ki wanka tun ban ɓaɓɓalla ki ba. Ba musu ta ajiye turmin ta miƙe ta bar gurin. Bin bayan ta da kallo. A duk sanda ta kalli fuskarta, fuskoki da yawa kan faɗo mata a rai. Amma cikin ikon Allah sai ta ji kamar an toshe mata ƙwaƙwalwa, ta nemi komai ta rasa. Tana kallon ‘yarta ta shige wanka. A ɓangaren Humaira, ita ma dai tana mamakin kallon da maman nata take binta da shi lokaci zuwa lokaci. Sai dai bata kawo komai ba, sai tana san daudar da take yi. Shiga ta ba jima malam ya shigo da sallama. Maryam ta amsa gami da miƙewa, ta karɓi leda hannunsa tana masa sannu da zuwa. Ya amsa kafin ya ƙarasa kan tabarma ya zauna. Sai da ta kawo mishi ruwa ya sha, sannan ta juya da nufin koma bakin aikinta, ya dakatar da ita. Maryama, zo ina son magana da ke. To, ta amsa kafin ta zo ta zauna tana mai gyara zaman hijabinta, domin abu ne mai matuƙar wuya ka riske ta ba hijabi a jikinta. Malamin makarantar yaran nan ne, su Bilal, ya same ni da batun sa yara mata a boko. Ya yi min gamsasshen jawabai, wanda bayan na musu kyakkyawan nazari, na gane ya fi na gaskiya. Duk da cewa ni ɗin ma abin da nake hange a farko abu ne mai muhimmanci da za a iya dubawa. Tiriyan tiriyan mata bayanin yadda suka yi a gajarce. Bata ce komai ba, sai dai tana murmushi a ƙasa ranta. Ba ta iya ja da umarnin bayan Allah nan, saboda tana musu kallon mutane mafi daraja a wajenta. Sun ɗauke ta sun ba ta kula da ba za ta iya bin su da komai ba. Hakan ya sa ta danne ƙaunarta da son Humaira ta karatun boko, kawai don ta faranta zukatansu. Sai dai bata gama fahimtar dalilin malam na yi mata maganar ba, alhalin yana da ƙarfin yin ikon duk abin da ya ga dama. Kamar ko ya san tunaninta sai ya katse ta. Na san zaki so sanin dalilin yi miki wannan magana. Ba komai ba ne face neman shawara. Ya kike gani? Girgiza kai tai. Baba, duk abin da kuka yanke daidai ne a wurina. Wallahi ba ni da ja.
Ya yi murmushi, yana lura da yadda lokaci guda farin cikinta ya kasa ɓoyuwa. A can ƙasan zuciyarsa yana mai tausaya mata na gushewar tunaninta, wanda ya janyo har yanzu ba ta iya tuna komai nata. Addu'a kan ba a fasa ba, suna fatan tabbatarsa. Allah ya miki albarka Maryama, Allah ya warware dukkanin ƙullin da ba mu san shi ba. Ta amsa a raunane kafin ya bata umarnin tafiya bayan ya mata nuni da ledar da ya kawo. Wannan abaji kalle, ya ƙara shi da ‘yar dariya, da murmushi ta yi godiya sannan ya fice. Humaira ta fito daga wanka tana duban mamarta, ganin yadda take murmushi yasa ta ƙara sa gare ta ta zauna kusa da ita. Mama menene? Maryam ta dube ta da murmushin. Akwai labari, tafi ki sa kayanki ki dawo. Jan haka ta washe baki, ai kuwa ta ruga ciki a guje. A gaggauce ta zura doguwar rigarta da ta samu tsaraba daga sarkin dawa lokacin da ya je aikin haji. Ta dawo ɗan kwalinta a hannu, ta yi wa mamanta tsaye sa'ilin da take wanke ganyen alayyahu. Duban ta Maryam tai kafin ta yi dariya ta kau da kai. Tafi ki ci gaba da yi min daka, idan kin kammala ga tsaraba ki can daga malam. Ba wannan ta so ji ba, hakan yasa ta riƙe hannun mama a shagwabe, ta ce mama dan Allah ki ban labarin. Dariya ta bata, to shikenan, kammala aikin tukunna. Ba musu ta fice tana kukan shagwaba. A gaggauce ta ƙarasa ga ledar. Yalo ne kaya guda sai karas ta ɗauka ta wanko, ta ƙarasa wajen turmi, tana dakan tana cin abinta idanta akan mamata, tana lura da yadda take farin ciki. Ba ita ta ji labarin ba sai da ta kammala komai tsaf, sannan Maryam ke faɗa mata batun makaranta da malam ya ce za su yi. Murna da tsalle ba a magana. Kasa zama tai, ta ruga gidan su Jamila a guje tana kwala mata kira. Mamar Jamila Karima na zaune da kishiyarta ta faɗo gidan. Ai sai ta ba su tsoro. Can kuma Yalwa ta ja tsaki ta kau da kai. A duniya babu yarinyar da ta tsana sama da Humaira. A ce wata yarinya da ba a san asalinta ba, ta zo ta fi jikokin gida gata da mutunci a idon iyaye da kakanni. Ke kam Humaira ai sai dai addu'a, Karima ta furta. Humaira ta yi dariya, ina ina Jamila? Ba ta nan, na aike ta niƙa. Sallama Jamila ta katse mata hanzari. A guje ta nufe ta, bata ko ta kan garin da ke kanta ba. Karima na dakatar da ita, sai dai ina, ji kake bam, gari ya watse a kansu. Humaira duk da haka labari take ba Jamila. Ke, malam ya ce za mu je boko, yanzu mama ke faɗa min. Jamila ta kasa motsi don ta san sun yi wa Karima laifi. A can ƙasa ranta wani mugun farin ciki ke ratsa ta, don dama dannewa kawai take, amma tana son bokon. Tsoro ne yasa ba ta bin Humaira. Rankwashin da Humaira ta ji a tsakiyar kanta ne yasa ta nutsa a dole. Kafin ta ankara ta ji an riƙe mata kunne gam. Yalwa ce cikin faɗa take magana. ‘Yar iskar yarinya ba a isa a hana ta ba? Yau kya faɗa min shegiyar da ta turo ki ki ɓarar min da garin tuwo. Yalwa na magana tana ƙara matsa kunna. Banda ihu ba abin da Humaira ke yi. Karima na magana sai dai ko ta kanta Yalwa bata bi ba. Ta hau jibgar Humaira kamar an aiko ta. Shigowar yaron malam ne ya sanya ta sakinta gami da ja baya tana haki. Humaira farin ciki ya koma akasinsa. Banda kukanta ba abin da kake ji. Fuska a ɗaure yaron malam ya dubi Yalwa da ke cika tana batsewa. Me ke faruwa haka? Wani rashin hankali ne wannan? Yalwa ta ce ufan ba ta kau da kai. Karima lafiya? Ke tashi daga ƙasa! Ya ƙarasa yana duban Humaira. Karima ce ta zayyane mishi abin da ya faru. Ya dubi Yalwa. Ko me tai bai kyautu ki mata irin wannan dukan ba Yalwa. Kar ki manta har yanzu Humaira yarinya ce, dan bata fi sa'ar Jamila ba. Ta ya mutsa fuska. To, ai kuma yanzu zan ji ba daɗi tunda na taɓa ‘yar gwal. Aikin banza kai harara a duhu. Allah na tuba idan kun yi wa kuka yi wa yarinya da ba a san asalin uwarta ba. Tsawar da yaron malam ya daka mata ne sa ta kame bakinta a dole. Ku shiga ɗaki ku sauya kaya. Yaron malam ya faɗi yana duban Karima. Ta ƙarasa tana kakkaɓe Humaira jikinta, sannan ta ja ta suka yi ɗaki. Ina miki gargaɗi da babban murya, ki kiyaye Yalwa. Ki kiyaye ni akan cin mutuncin ɗan adam. Ko da wasa kar ki kuskura ki ƙara ta aibata Maryam ko Humaira. Idan ba haka ba ina miki rantsuwa da Allah zan saba miki. Daga nan ya gaba, da bi shi da faɗin to ai kuma yanzu sai ka ƙara auno mana garin tuwo ko tunda ‘yar gwal ta ɓarar da wannan. Bai ko juyo ba balle ya dube ta. Ta bi bayansa da harara, zuciyarta na ƙara cika da ƙiyayyar Humaira. Ko da ta koma gida sanye da kayan Jamila Inno ke neman ba'asi, bata ɓoye komai ba ta faɗa mata. Ta ƙara da jefa mata tambaya. Inno, wai da gaske ba a san asalin mamana ba? Magana ta yi masa girma a tsakar kai. Maryam ta ji ta kamar sauka a rado, sai dai ta kau da kai bata ce uffan ba. Ƙwalla suka tarar mata a ido. Cikin faɗa Inno ke faɗin duka Yalwa ce ta faɗa miki haka? Ta gyaɗa kai tana shesheƙa. Humaira ba ta ƙauna abin da zai taɓa lafiyarta, don har yanzu tana jin ciwon jiki na kunnenta da aka ja. Gani suka Inno ta kwala Umar kira.
Ta ba shi umarni akan cewar tana son ganin yaron malam. Sai a lokacin Maryam ta magantu. Inno, ki yi haƙuri tunda ya tsawatar. Insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ai mata uzuri dan Allah. Kwafa Inno tai. Sai sannan Umar ke jin duk abin da aka yi daga bakin Humaira. Ya ja tsaki gami da girgiza kai. Ai matan nan za ta yi abin da ya faka wallahi. Da gaskiyar yayata, a ƙyale shi tunda ya tsawatar. Da kyar suka shawo kan Inno ta haƙura da batun kiran yaron malam. Ƙarshe aka bar magana zuwa na batun tafiyar Inno da za su yi zuwa Yobe. Yayin da ta yi wa Humaira albashir ɗin za ta da ita. Wannan ya fi komai faranta ran Humaira, sannan suka koma kan batun makaranta da Humairan za su soma. Umar ke faɗa musu malam ya mishi magana akan ya turo mishi yayyinsa su tattauna game da makarantar su Humaira. Hirar da ta fi so aka shiga yi don kawai farin cikinta. Nan da nan ta ware ta watsar da tambayar da ke cikin zuciya da game da sakin fuska sosai aka yi hirar makaranta. Tana gwada musu yadda za ta riƙa tafiya cikin yunifom, Umar na gyara mata.
Lallai Humaira rikici, Humaira rigima. Abokan hira, ba taimako kama da Indo Malam Hamza ba kuwa? Sai dai ta wani ɓangaren, rikicin nata ya wadatar, dan da dai gashi ta yi sanadin da za a bar 'ya'ya mata su fara karatun zamani. To koya za a ƙarke? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.